Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri na mai albarka, Barka da Juma'a. Kafin mu tafi, muna faɗan nau'i daga cikin nau'o'i na azabar kabari. Daga nan gurin idan mutum ya amsa tambayoyinsa daidai, sai ga wani mutum ya zo da kyakkyawar sifa, malam, da kyakkyawar shiga, halittarsa mai kyau, shigarsa mai kyau. Sai ce kai kuma fa da ganinka baka zo da komai ba sai alheri. Sai ce ni ne aikinka na gari, zuwa nai ka in bakka ka zauna kai kaɗai in ebe ma kewa. Mala'ika ne aka turo masa. Kaji fa, kaji ni'imar Allah. Ashe suhuba, zama da mutum ka ebe masa kewa, yana cikin ni'imomi da Allah yake wa inda yake so. Na biyu, wanda bai amsa wannan tambayoyi ba, sai ya ga mutum ya zo da mafi munin shiga, mafi munin kamala, halittarsa mummuna, shigarsa mummuna. Sai ya zo ya same shi, sai ya ce kai kuma fa da Allah wa ya kawo ka, tafi do Allah, me ka zo yi? Ya ce ai ni ne ayyukan ka munana, ai ba yau, ai ƙarin ne, ai daman aiki mummuna da kyakkyawa ƙarin ne. Ƙarin shi ne irin makusancin makusanta wanda duk kamar inuwarka. Wace ai zama daram malam, ai abin da kai ne. Wa man ya amal misqala zarratin khairan yara, wa man ya amal misqala zarratin sharran yara. Yace ni ne sharrin, sai rani sai ya samu gurin zama. In ya waiwaya nan gun ya ɗauke kai, sai ya gan shi a can gun da ya waiwaya. In ya waiwaya sai in ya rufe ido sai ya fi ganinsa, in ya buɗe sai ya gan shi yana kallonsa. Haka za su zauna a wannan yanayin. Wannan ma akwai abin koyi kyakkyawa a ciki. Lallai sanda za mu mu'amalanci junanmu, musamman mu'amalanta ta aure, mu dinga yin kyakkyawan shiga, mu dinga yin abin da da ganinka matarka za ta ji daɗi. Akwai wacce da ganin mijinta wallahi sai ta ji kamar ta mutu, kamar ta gudu. Haka ke ma kin to kamar za a ɗaura miki zare a tafi tashi, kuma ya fita wannan duniya mai cike da fitina, ya ga wannan ta sha ka tambayi da jagira ta yi, har ma wani abubuwan sun zama na hauka, su foundation su, kuma ya da gidanki ya ganki kamar wata yar dukununu da za a ɗaura igiya a tafi tashi. Kwalliya daban, tsafta daban. Duk talaucinki, ba na goyon bayan mata da suke kuka mazanmu ba su ba mu kayan kwalliya ba, ba su mana. Shi mai tsafta baya buƙatar kayan kwalliya. Shi kyau shi yake fito da ado, ba ado ne yake fito da kyau ba. Wanda ya cika da kyau kuma kyau ya wuce halittar Allah, wannan halittar taki ke za ki ƙawata kayan. A kowace wallahi in ta saka atamfar 1000 sai atamfar ta zama ta yayi, saboda an iya adan, kuma adan yana bin jikin. Saboda haka kwalliya daban, tsafta daban. Ki zama mai tsaftar da idan ya kalle ki zai farin ciki. Ya tsanan baya son zama a gida, wallahi wani da zai baki labarin zuciyarsa yadda yake ganin ki, za ki ga in ke ce ba waje za ki fita hira ba, cana za ki tafi, yadda za ki nisa da shi. Ka bar zuciya. Wata ta zo da wani da mijinta, an ce riko shi tai tana ja, yana ɗan cijewa tana jawo shi, ta zo gurin sai na Umar take cewa wannan ba ni ba shi, ba ni ba shi. Ka jibi fa duk kwadin na sai na Umar, ba ta nemi iso ba, ba ta nemi a ce ta yi magana ba, kawai tun daga nesa take faɗa wannan ba ni ba shi. Sai na Umar saboda kamala da kuma haske na nubuwa da suka ɗanɗana daga gurin sai na Rasulullah. Yau da akwai wanda zai rayu da sai na Rasulullah bai ɗanɗana ba ne? Balantana su makusanta malam. Allah ka azurta mu da kallon fuskar annabi. Yana zuwa ta iya ji maganar da take faɗa malam, sai ya nutsu, ya ce mata zauna. Tana zama, yi wa mijin umarni, ya ce je kai wanka, kai aski, ka gyara kanka, ka sa kaya. Da ya je wanka, ya ce kan a fara shari'ar je ka dawo. Da ya je wanka, ya aski mai kyau, ya gyara gashi. Malam ka san balarabi ya samu kuma wanka, ya sako kaya. Da ya dawo, matar sai ta tashi ta kuma riƙe hannunsa suka tafi, bata ce komai ba, ƙara ta ƙare. Wasu abubuwan ɗabi'unmu suna sa makusantanmu su nesance mu, suna sa masu ƙaunanmu su tsane mu. Lallai mu taimaki masu ƙaunan mu ta yadda za mu fitar da kanmu. Wani sai ya ce maka ai taƙawa hahuna, ai menene, ni na ɗau nauyinta, ni nake kaza. Gun nauyin da ka ɗauka zuciya ce da ita. Ka taimake ta ta hanyar yin abubuwan da za ta ga mutuncinka da kimarka. Da yawa aurarraki suna samun matsala, musamman mace da zuciyarta ta fita namiji rawa. Wallahi sai ka ɗau nauyin iyalinka, kai mata komai.
Wallahi wani in ya fika sa hula kullum ta dinga sha'awar kallonsa. Kana zaune kai ka dankwama hula shekarar ta biyu ba wanki. Haba da Allah, mu jibi yadda mala'iku ma da za su zo kabari gurinmu, yadda Allah ya ƙawata halittarsu ya ƙawata kuma shigarsu. Sannan daga cikin waɗanda za su tsira daga cikin yadda muka faɗa, za su tsira daga ciki akwai shahidai da kuma aribat, wanda masu kai hari da Allah zai yaye musu. Yana ɗaya daga cikin falaloli da karamomi na wannan rana mai girma shine takaita adadin raka'o'in sallarta. Komai Allah subhanahu wata'ala yana takaita wasu abubuwan domin wasu abubuwan. Amma nan da ya zo a cikin hadisin Abdurrahman bin Abi Laila.